Ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne da kan taɓa siyasar gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss a bisa al'amuran da suka shafi siyasar gidansa da ƙaramar hukumar da yake ciki da ma jihar da yake ciki, kama har ma ƙasa baki ɗaya. A wannan rana, kafin dai mu shiga cikin shirin, a babban baƙo, sai kai sallama ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, Malam Umar.
A kamar a shirin da ya gabata mun ɗauko batu, idan masu kallon mu suna biye da mu, batu wanda za a iya cewa kusan ko a yi maka harsashen da cewar ka hau kan katanga.
Na'am.
A bisa kalamanka, idan masu kallon mu suna biye da mu, akwai kalaman da kai na cewar idan hali ya yi za ku taimaki shi gwamnan jihar Kano mai ci, Dr.
Mm.
Abdullahi Umar Ganduje, za ku iya yi ko ta halin duk dai da za ku iya yi ɗin.
Mm.
Bayan gudanar da wancan shiri, sai ga shi jagora a ƙaramar hukumar Nasarawa, ko kuma jagoran ku za a ce, tunda da ya ce jagoran Kwankwasiyya ne a da.
Mm. Mm.
Ya fito ƙarara ya bayyana cewar ya fita daga Kwankwasiyya.
Na'am.
Shin Alhaji Muhammadu Aminu Adamu ma ya batta?
Eh, tabbas za ka ga alama ai. Da da kake zuwa nan kana interview, ai da jar hula kake gani na. Yau ka ga ba ja ba ce, fara ce ko? Yau saboda haka Kwankwasiyya dai mun ƙyale ta, saboda shi duk abin da kai kake so baya son ka, to ba shi da hujja kuma ka zauna da shi.
Baya nasaba. Yanzu misali idan muka ɗauko waɗansu al'amura da waɗansu 'yan siyasar ke yin ƙoƙar ƙugu da shi, musamman ganin cewar an yi maka muƙamai a baya.
Mm.
Sannan kuma za a iya cewa kamar Kwankwaso ya yi maka duk abin da zai yi maka a siyasa. Menene dalilin da ya sa ba za ku mara masa ba ta hanyar yi masa biyayya ganin wannan hukunci da ya yanke a kurkusa?
Bari in gyara maka kuskurenka.
Mm.
Ba a yi min muƙamai ba, ba kuma muƙami aka ban ba.
Mm. Mm.
An kira ni ana neman alfarma ta in zo in taimaka a yi makarantar kiwon kaji.
Mm.
Ba an ɗauke ni ba ne a ma'aikaci mai albashi.
Mm.
An ɗauke ni ne a bisa na iya in zo in taimaka, ba albashi ake ban ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka ni ina ganin ba wai muƙami aka ban, a'a, alfarma ce na yi da na bar sana'ata na tafi.
Ai kamar yadda masu mutane ke
To ai mutane suna yi ne a bisa jahilcin abin da yake ciki.
mm,
Kai ai gashi kai ma yanzu mai ilimin cewa kai an bani muƙamai.
A kamar yadda suke faɗa. Ai bakinsu na a ranar ci musu albasa.
To ai wannan aikin da aka bani, abin da ya sa ma na je saboda na ga mutane za a taimaka.
Mm.
Ba wai dan ina son kuɗin ba ne, saboda ina da sana'ata da nake kuma ina samun kuɗi. So a dalilin wannan aikin ma har barin sana'ata nake in tafi in kai ƙarfe 10, ƙarfe 9 a Tuƙui.
Mm.
To kuma ba biya na kuɗi ake ba. Saboda ka ga na yi ne saboda Allah, na yi ne don in taimaki jama'a. So ba muƙami ba ne.
Mm.
Muƙami abin da aka ba ka yi mulki. Wannan ni ne na yi amfani da ƙwaƙwalwata na tattaro mutane yadda za a yi abun ya nasara kuma aka yi ya nasara. Saboda haka ni ina farin ciki da cewa na ba da wannan gudunmawar.
To gashi kuma a shirye-shiryenmu na baya ka tabbatar da cewar shi Kwankwason jagora ne kuma jajirtacce misali wajen gudanar da ayyuka.
Eh, eh,
Sannan kuma mai tsayawa tare da kishin al'umma wajen ganin an yi musu dukkanin abin da ya dace. Sai gashi kuma an ga kun bar shi zuwa gwamnatin da ake adawa da ita a baya, ko kuma kuke adawa da ita a baya.
eh.
Shin hakan mm,
Eh, dalili shine a lokacin da nake faɗa maka Kwankwaso jajirtaccen mutum ne, bai kawo son zuciya a al'amarinsa ba.
mm,
Kuma a lokacin a gaskiya ya taimaka wa mutane da dama. Amma a wannan ƙarnin da aka zo, wannan kakar siyasar, abubuwa da yawa sun gudana wanda suka nuna ba Kwankwason da ba ne. Da in Kwankwaso yana magana za ka ga ka mai da hankali kana sauraron sa. Yanzu yana magana ma ba ta ma'ana. Saboda haka da akwai wani abu wanda yake ya faru wanda ya sa shi yake yin haka. Kuma ya yi abubuwa na son ransa da yawa wanda ba haka ya kamata a ce ana yi a harkar dimokuraɗiyya ba.
mm. Kamar me da me?
Naɗa mutane a ƙananan hukumomi kamar 10 duk naɗi aka yi.
Mm, mm,
Na je INEC na sa lauya ya karɓo mun Takardun da aka cika a INEC, wani shi wanda aka ce an ba, ba inda aka yi zaɓe, amma an rubuta an yi zaɓe. An sa ya ci ƙuri'a 96, ni na ci 5, wani ya ci 3. Aka koma da aka ba wancan, wannan ɓangaren 'yan Kwankwasiyya kenan. A ɓangaren su kuma 'yan tsohuwar PDP da suke ciki, su ma sun yi nasu zaɓen. Aka ce Mai Kaba ya ci 86, ni na ci 3. Shi wanda ya ci na Kwankwasiyya kuma ya ci 2. Saboda haka ba inda aka yi zaɓe, kowa son ransa ya bi, kuma son rai baya yiwuwa a na ƙasa in ba shugaba ba ne ya ba da damar ai haka. Ka fahimta? Yauwa. Saboda haka duk da zaɓen ƙaramar da zaɓen ɗan majalisar jiha, da zaɓen ɗan majalisar tarayya, da zaɓen sanata, duk shi ya naɗa. Shi da yana son shugabancin ƙasa, waye ya naɗa shi? Harka ya bi ta dimokuraɗiyya, ya sai fom, ya je ya yi takara, aka rubuta shi da ƙasa.
Amma da aka yi wancan al'amari misali, ba wani hannunka mai sanda ko kuma nuna masa kuskurensa ko kuma illar da hakan ka iya haifarwa a nan gaba, misali kamar ganin yadda kuka fara ficewa daga Kwankwasiyya?
Ai an nuna masa kuskure an ai lokacin da aka yi abun, ai ba mu fita ba kai tsaye. Mun ja. Ai duk nema muke a gyara. Kuma shi yake aiko mutane ya ce za a gyara. So mun saurara a gyara, ba a gyara ba, sai muka ga kamar ana
To wane irin gyara kuke so a yi a wancan lokaci?
gyara ai ba wani abu muka ce ba. Ka gane? Ni ba mayan ɗan takarar majalisar tarayya ba ne. Wani mayan shugaban ƙasa ne, wani mayan gwamna ne, wani mayan sanata ne. To ni ba mayan ɗan takarar shugaban ƙasa ba ne, ai majalisar tarayya ba ne. Abin da na ce, ai mun adalci. Na ɗauki kuɗi na 1,600,000, na je na sai fom na PDP saboda ina son in takara ta majalisar tarayya. A bani dama a tsaya a fidda gwani a duk da muka sai fom. Ba a ba wani ba a ce shi ne. Ni wannan shi ne ƙorafina. Wannan shi ne abin da aka yi min wanda na ga kamar an wulaƙanta ni ne.
Abin da yake misali tunda jagora ne na Kwankwasiyya a wancan lokaci da kuke ƙarƙashinsa, ba mamaki ko cancanta ya bi ya ga ko wancan ya fi ka cancanta.
Eh. Ai ita jam'iyya ba cewa ta yi ai cancanta ba, cewa ta yi a fidda gwani. Shi cancanta aka bi ya je ya yi zaɓen shugabancin ƙasa? Dimokuraɗiyya ce, ka fito ni da kai muna neman abu, mu fito mu fafata. Wanda aka ce ana so sai a zaɓe shi. Amma ba haƙƙinsa ba ne ba, kuma shi tsarin kundin tsarin mulki na ƙasa da na jam'iyya bai ba shi damar yin haka ba.
To amma kun shigar da ƙorafinku zuwa ga wajen jam'iyyar tunda jam'iyya ma bata ba da dama ba?
Malam Abubakar, ba abin da bai ba.
Na'am.
Ina da petition da na yi, na zaga na ba kowa, na ba party, na ba INEC ta ƙasa da ta jiha da ta ƙaramar hukuma, na ba shugaban 'yan sanda, na ba shugaban SSS. Amma shiru, ba abin da aka yi. Saboda haka takardun suna nan a INEC, ba wani abu ba ne ɓoyayye. Za a je a ɗauko su ba a gaya min a inda aka yi zaɓen.
To hukumar zaɓen kenan bata bi diddigin al'amuran da ya faru ba kenan.
To kuma dai ni ban sani ba, amma dai waɗannan takardun suna nan an yi filing a wurinsu, kuma su sun karɓa sun ce haka ne. Ni kuma na san har ga Allah ba inda aka yi zaɓe. In kuma da akwai inda aka yi zaɓe, ba a zaɓe da kai sai an zo a kundin tsarin da aka ba mu na cewa za a yi fidda gwani. Idan aka yi zaɓe sai an zo an fidda kai ma ka sa hannu ko wakilinka ya sa hannu. A ina aka yi? A ina muka sa hannu?
Idan muka gangaro siyasar jihar Kano misali ko kuma muka ɗan motsa, gashi kun bar Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar PDP baki ɗaya.
Na'am. Eh, eh.
Sai kuka koma zuwa ga gwamnatin da a baya kuke adawa da ita.
Na'am.
Gashi kuma irin ƙalubale da take fuskanta a tsakanin mutane na ganin cewar ta gaza, ba ta yi ayyuka kamar yadda gwamnatin da ta shuɗe ta ba. Yaya kuke tunanin za ku wanke wannan gwamnatin a idon al'umma a ganin
Ai, a adawance sai ka ce ba ta yi aiki ba, amma a zahiri ai ka san ta yi aiki.
Da ta yi kun ɓoye ne?
A'a, ba ta yi, ai adawa ce. Ai adawa ce. Dole ne ka faɗa. Da ake cewa bai aiki ba, bai aiki ba, bai aiki ba. Ai yanzu waɗansu cewa suke Kwankwaso bai aiki ba. Bai yi ba. To shi ma wannan ɗin cewa ake bai aiki ba, amma bai yi ba, ya yi. So kowa da iyakacin shi, watan ka gane Kwankwaso ya yi nashi, kuma wannan ya zo shi ya ɗora nasa.
Na'am.
Saboda haka mutane waɗansu suna gwada shi da Kwankwaso.
Eh.
Shi kuma yana gwada abin da ya yi shi da kansa. So ba za su taɓa zama ɗaya ba. Da ni da kai ga abu ɗayan aka nuna mana, za ka ga cewa yadda ka gan shi daban, yadda na gan shi daban. Saboda haka yadda Kwankwaso ya yi, shi yanzu shi ne gwamna, ba dole ba ne ya bi abin da Kwankwaso yake so ya shimfiɗa.
Ba haka tsarin yake ba. Shi ma gwamna ne mai cikakken iko, so zai tsaya ne ya ga me zai yi wanda shi ma Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya yi.
To ga siyasar ƙasa ma.
Kuma ga shi nan an yi a Kano, ai ayyukan da ya ba ɓoyayyu ba ne. Buƙatarsa ake ba buƙatarsa ake ba, amma da ya yi aiki. Shi ma lokacin da ya nashi, ai buƙatarsa ake ba buƙatarsa ake ba, ya yi abin da ya yi.
Kar dai a ce ko kana wanke wannan gwamnatin domin neman wata kujera ko don a yi maka wata.
Dan me zan, ni ba na buƙatar ko a federal government ba na buƙatar muƙami bare a jiha. In gaya maka gaskiya. Abin da na ɗauko nawa da nake yi ya ishe ni. Wancan abu da ka ji na ce maka ina so, ina so ne saboda ana zalunta 'yan Nasarawa.
Mm. Mm.
Tun da aka kafa Nasarawa, shi Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake ba da nomination na dukkan, shi yake cewa wane ne zai yi, wane ne zai yi. Duk wanan da suka yi suna ina, babu wani abu.
Mm. To yanzu a Nasarawa misali, wa za ku mara wa baya wajen ganin ya tafi majalisar tarayya?
Wa za mu, ai 4 bisa 4 muke, 4 da 4 muke yi.
To a duk da bai yi aikin ba kenan?
Waye ce bai aiki ba? Kai gadar da aka yi daga Bata daga
A ba wai misali a ƙaramar hukumar Nasarawa, ina nufin majalisar tarayya.
majalis, to ai mugun da ka sani ya fi wanda baka sani ba. Waɗanda aka sa mana, ka gane, mutum ne har wani sai da gidansa yake yana son ya takara.
Mm.
Wani baya aikin komai, zaune gari banza ne.
Mm.
To kuma ya zo yana neman zaɓe, kai ka san abin da za a yi. Kaga idan ya hau 'yan bukatunsa tukunna sai ya biya, sannan zai zo ma ya tuna ka. Wancan kuma da ya sai da gida sai ya dawo da kuɗin gidansa. To wanda aka zaɓa da ai ya ci ya ƙoshi. So yanzu da yake mu mun san shi muna tare da shi, za mu ce kai abin da kai da ba kyau. Saboda ka zo ka gyara abubuwanka, al'amuranka.
Wato dai za ku shiga domin a gyara al'amuran mulkin da gaba ɗaya.
Yawa, yawa.
Mm.
Da muna so mu yi ne don mu yi da kanmu.
Mm. Mm.
To tun da ba mu samu ba mu dama ba, an murɗe mana, an mana zalunci, to sai mu koma wurin waɗancan ɗin, sai mu jawo su a jikinmu.
Mm.
Ai har sun zo jikinmu suna neman mu.
To yanzu misali akwai ɗumbin magoya bayan da suke bibiyar ku, musamman kai da kuma shi jagora Bala Muhammad Gwagwarwa.
Na'am.
A dukkanin magoya bayan ku za ku umarce su ne domin su zaɓi waccan gwamnati ko?
Ai ba umarni ba ne, za mu gaya musu ga inda muka tsaya.
Mm. Mm.
Dimokuraɗiyya ce.
Mm.
Ni wannan kalma ta umarni ita ce ba na son amfani da ita.
Mm. Ai a matsayi na jagora misali yana da wani 'yanci da zai iya
Shi ai shi ne Kwankwaso abin da ya bayar kenan, sha suke umarni ne.
Eh.
To ni ai a harkar dimokuraɗiyya harka ce ta zaɓe abin da ya kwanta min a raina. So don ka bani umarni sai me? Abin da na shiga ni ne fa zan jefa ƙuri'ata.
Mm.
Saboda haka wanda nake so zan jefa ƙuri'ata. Saboda haka duk wani mabiya mai bi na a siyasance, ni dai ga inda na dosa.
Mm.
In ka ga ya dace ka jefa ƙuri'a a nan ɓangaren sai ka jefa. In kana son ka jefa ƙuri'a inda ka ga ni dai nan na ga ya fi maka. So ban ce lallai ka jefa ba, umarni nake maka ba.
Mm.
Ka bi ra'ayinka, amma ga inda ni na karkata.
Ka yi magana akan cewar za ku bi ko kuma ku ba da shawarwari akan abin da za a yi na gyara.
Eh.
Masu kallon mu za su so su ji hanyoyin da za ka bi ganin cewar su ludayinsu ke kan dawo, kuma dukkanin wani a haƙu yake kansu, sannan kuma suke da damar gudanar da dukkanin al'amura. A matsayinka na waɗanda za ku shiga domin ganin an gyara dukkanin al'amura, musamman na siyasar da ake ganin an taɓarɓare ko kuma sun taɓarɓare a baya, waɗanne hanyoyi za ku bi wajen ganin kun gyara waɗannan al'amura na tsari inda aka samu tawaya ko naƙasu?
Yes. Shi ita harkar kaga ba a hannuna take ba.
Eh.
Yauwa, saboda haka ni ma rarrashi zan yi, in nemi alfarma, a nuna kuskure cikin lumana, a nuna ga yadda ya kamata a yi.
Mm. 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 Mm.
Ɗauka na fita haƙƙi, ɗauka ba lallai ba ne a ɗauka, ba kuma haƙƙina ba ne in ce sai ka ɗauka, ba zan tilasta maka kuma ka ɗauka ba. Abin da na faɗa maka shawara ce a yadda na ganta, zahiri yadda za ka taimaki mutane ka ɗan dawo da farin jininka. Idan har haka ta yi, falillahi hamdihi. Idan ba ta yi ba, na yi iyakacin ƙoƙarina. Sai in koma kiwon kazata, ci gaba da kiwon kazata.
Sai ku tsame hannayenku daga siyasa kenan?
A ko ba zan tsama hannuna daga siyasa ba, ai siyasa in baka da ofis, ka gane?
Mm. Mm. Mm.
Kamar yanzu wannan majalisar tarayya da na nema, in ba ta nan, kawai ni ɗan siyasa ne, ina da fati, ina da ra'ayi.
Na'am. Mm.
In na ga dama sai in je taro, in ban ga dama ba sai in zama na a gida ko in tafi harkata.
Mm. Mm.
Ita ce magana.
Na'am.
Tunda ni ba kwaɗayi nake abin ofis ba, ba SA nake so abin ba, ba kwamishina nake so abin ba, ba wani ko a federal government ni ba wani abu nake so ba. Face abin da za a bani in ce zan karɓa shine a ce an maka board member a wani wuri, wannan meeting za ni lokaci lokaci ana bani ɗan allowance ina kuma ana biya na kuɗi na da na tafi. Shi ma in na ga ba wata tsiya ba ce in yafe, in je dai in attending saboda in taimaka.
A ranar 27 ga wannan watan da muke ciki ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai zo jihar Kano.
Eh, zai zo Kano in sha Allah, in sha Allah.
Wane shiri aka tanadar wa zuwan shi mai girma shugaban ƙasa?
Eh, ai mu ma muna sa ran a rannan za a karɓe mu.
Mm.
Yauwa, zuwa jam'iyyar APC formally.
Okay.
Watan a yi bikin A ce Allah ga shugabanninmu sun shigo APC da mutane kaza, mu ma mu mara musu baya mu je a yi da mu.
A bayyane. Akwai ɗimbin magoya baya da za ku shiga da su kenan.
To kuma mu babu abin da za mu ce, ka san da akwai wata magana da ake ana cewa daga Daura sai ko ina ne? To yanzu ta canza ne, daga Daura sai Daura.
A Daurar da za
A nan za mu je mu tabbatar ma cewa mu ce daga Daura sai Daura. Yawwa.
A wato sai kun bayyana kenan.
A to ai da ana bayyana, ana cewa daga Daura sai wani wuri, daga Daura sai ina ne, duk dai an faɗa. To yanzu ta fashe.
Kun faɗa a baya.
Eh, mun faɗa a baya cewa daga Daura sai wani wuri, to wani wurin ba ta yi ba. Saboda kaga an sha ƙasa kuma.
Yanzu a misali, duk da kasancewar yanzu ba a yi bikin karɓar ku a bayyana ba ko a zahiri, kamar yadda jam'iyya ko kuma aka shirya za a yi a wannan lokaci.
Eh, Malam Abubakar.
A wannan lokaci, kafin wancan lokaci ya ƙaraso, misali sai jagoran ya zagayo ya nemi alfarmaku domin dawowa tare da sun kayar da kai daga domin ya gane kuskurensa. Shin za ku iya komawa zuwa ga wacce tsohuwar jam'iyya ta ku ta PDP?
Ita maganar nan na yi ta, zan daɗa na tata. Ka gane?
Eh.
A matsayina na musulmi, na san Allah ne ya halicce ni. Allah ya umarce ni in yi waɗansu abubuwa da dama na bauta masa, wanda kuma ya kwaɗaita mun aljanna. Saboda hango aljannan nan da kuma shi ya halicce ni, ina ta yin waɗannan abubuwan don ga na samu shiga aljannan nan, na tsira daga wuta. Yawwa. To ita wannan siyasa ce, ba lahira ba ce.
Eh.
Shi wannan aljanna zai ba mu. Abin da muka yi shine a siyasance mun fito, mun ba da ƙarfinmu, mun sa dukiyarmu, mun ba da lokacinmu. Mun nuna muna son mu yi. To yaya za a watsar da mu a je a ɗauko wani wanda bai ma nuna yana so ba a ce shi ne, kuma sannan a ce ana son a tafi da mu? Ai zancen ba zai yi ba. Kowa za ka aiko a nan, ai ba ce aka yi mu haƙura ba, ai mu musulmi ne. Idan aka maka laifi aka ce ka haƙura, yi tabbas na haƙura, yi ne ba zan ba.
A yanzu ma ko ka haƙuran ba za ka bi ba kenan.
A'a, to ai ina haƙura, ai ina haƙura kuma ai lokaci na ne, ƙarfi na ne, kuɗi na ne, kuma sai a ce sai na yi dole?
Eh. Eh. A wai misali ya dawo ya durƙusa domin neman.
Yau dan me zai durƙusa? Ai ba ma halinsa ba ne wannan.
A'a, wai a misali ko A'a, ai ba wai lallai ko ya durƙusa a gaban ka ba ya nuna maka cewar kuskure ne.
Ya aiko, ya aiko, ya aiko.
A in ya tako da ƙafarsa nafi.
Kuskure na da gangan banban yake da kuskure da aka yi shi a bisa kuskure.
Idan kuma ya gyara fa misali.
Ai na zai gyara? Ai yanzu ba wani gyara. Ai ya riga ya rikita abu. Kaga PDP muka shigo, mun wargaza ta.
Eh. Ok, yanzu ta tarwatse kenan?
A to waɗanda muka samu a ciki, ai yanzu kaga babu haɗin kan da muka same suna yi.
Eh.
Waɗansu su sun fita daga PDP. Da yawa sun fita daga PDP waɗanda aka samu a cikin PDP. Saboda haka an tarwatsa musu ita. Kuma shi kansa yanzu ai neman mutane yake yi, sun ƙi zuwa. Sun nuna masa ba za su yi ba.
A yanzu?
A ƙwarai da gaske.
Shi tsohon jagoran naku?
Su Aminu, su Aminu Wali, su shugaba Buhari, su Gobiri, ai ba sa yin sa. Ɗan takarar nasu ma da aka ba shi kujerar yayi majalisar tarayya ba sa yin sa. Saboda haka wannan harka ce ta siyasa. Kuma idan ka zo, ni ina fatan zai zama masa darasi.
Eh.
Saboda idan ka zo ka samu mutane sai ka ba su girmansu na mutane, sai ku tafi a mutane. Amma ba ka nuna kai ne zakara ba, kai ka fi kowa.
Mutane musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa suna ganin misali menene dalilin da ya sa ko kuma ka ɗan yi ragon azanci yayin da aka rasa waccan kujera domin neman tsallakawa wata jam'iyyar don ganin ka nemi ka sake neman wannan kujera domin ka cimma burin ko kuma ka biya wa al'umma buƙatun da ko ka alƙawarta musu ko ka kwaɗaita musu a wancan lokaci.
Eh. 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 Eh.
Sai gashi aka ga baka yi ba wani yunƙuri ko kuma komawa wata jam'iyyar daban. Masu kallon mu za su so su ji dalili.
Na gwada in yi, amma ban sami yadda nake so ba. Kira na ma aka yi, zo mu baka takara. Shigo shigo ba zurfi ake mu, sai ba a bani takarar ba.
Eh.
Ka gane? Saboda haka daman ni abu.
Amma da aka ce ka shiga ai baka shiga ba.
Ah, to dan me zan shiga? Me ya kai ni? Takara suka ce za su bani saboda suna neman mutane su zo su ba su takara. Na je na ce a bani takarar nan, har na aka bani can aka min interview, suka ce ba ni ne na cancanta ba, wani ne ya cancanta, suka bashi. To ya zan yi? Ba sai in fito ta ba? Ai shine na fito na ce maka ni ɗan Kwankwasiyya ne daren dan dan dan, ba inda zani.
A wancan lokaci.
Yauwa, ina nan. To kuma aka zo abubuwa suka yi ta tafiya a Kwankwasiyya, dan ni na san a Kwankwasiyya an riga an yanke hukunci. Ka gane? Ka ga bari a yi ta ta ƙare. Laifina na sai fom kafin a ce in sai fom. Shi ne laifina. Ba a sayan fom sai Madugu ya ce ka sai fom. To ni wannan ne ban yarda da shi ba. Wannan ne kuma na gani ne nake son in yi. Fati ta bani dama Ban ga dalilin da wani zai ce mun kar in saya ba.
Wannan shine dalilin da yasa aka hana ka takara a jam'iyyar PDP kenan?
Ƙwarai da gaske. Ai duk wanda ya sai fom haka ake masa. Shi ba a sayan fom sai in shi ya ce ka saya. Ita ce magana. In yau baka santa ba ta fito fili.
To, gashi yanzu
Tun da na sai fom ake ce mun ka shiga matsala. An gaya tun da na sai fom aka ka san fom ɗin in ka saya ai ba sirri ba ne tunda abu ne a kwamfuta.
tun daga siyan eh eh eh
So in ya je party headquarter za duk wani wanda ya sai fom za a bashi. Da akwai ran da aka kira mu meeting aka ce mu zo, ina waɗanda suka sai fom ga su nan. Ina waɗanda ba su sai fom ba ga su nan. Saboda haka mu da muka sai fom daman mun zama an ware mu.
eh ku wato babu ku a takara.
Eh. Mu ba ma
Gaba ɗaya duk wanda suka siyi fom ɗin gaba ɗaya ba a ba su takara.
ai duk wanda ya sai fom ba a bashi takara ba. Ba ma biyayya, ba ma biyayya daga kan gwamna har ƙas.
Kafin ya siya.
Sai Hafizu ba fom suka saya ba duk aka yi musu? Ko? Aka hana ma a firamare ɗin dan a nuna maka baka isa ba. To ba siyasa ba ce.
To yanzu ga lokaci na hararen mu, kuma a wannan lokaci kafin mu sake zagayowa don gudanar da wannan shiri, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo, kuma har ka furta cewar a ranar ne za a karɓe ku a yawwa.
Haka nake kyautata zato.
To menene saƙonka ga al'umma, musamman mabiyan wannan gida naka?
Eh to, magana ta gaskiya ita ce a shugabancin ƙasar Najeriya duk wanda suka fito suke neman takarar shugabancin ƙasar Najeriya babu mai ingancin shi Muhammadu Buhari.
Mm.
Mutum ne shi, so ajizi ne, yana da waɗansu abubuwansa waɗanda zai iya gyarawa, amma dai a inganci da zahiri babu kamarsa.
Mm. Mm.
Shi wanda ya fito wanda ake ganin shi ne babba shi ne na PDP Atiku Abubakar.
Mm.
Amma ko ai rijiya ya ake cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Mm. Mm.
Da shi da Buhari quality ɗin ba ɗaya ba ne. Kuma ba shi da record ɗin Buhari.
Mm.
Saboda haka ita ce magana sahihiya. So ni a zaɓen ƙasa, shugaban ƙasa a jefawa Muhammadu Buhari ya sake zama ya haye gurbinsa.
Na'am. Mm.
Yauwa. A gwamnan Kano wannan dai Gandujen da ba a so, wannan dai Gandujen da ake cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Mm. Ba a son Gandujen ne?
A to waɗanda suke nuna ba sa son sa ai haka ake an fito ana tallar wani wai shine a gidan kowa akwai Abba, a gidan kowa ma akwai Gora. Ka gane ko babu? Saboda haka ni ba zan ba shawarar su zaɓe shi ba.
Eh.
Yauwa kuma ni duk mai goyon bayana a gaskiya kawai ya bi APC daga sama har ƙas. APC daga sama har ƙas.
Mm.
Daga shugaban ƙasa, gwamna, sanata, ɗan takarar majalisar tarayya, ɗan takarar majalisar jiha a jefa APC.
Mm. Mm. Ga shugaba Muhammadu Buhari zai zo.
Eh.
Menene kiranka ga al'umma, musamman mabiya, idan suka tashi, tunda za a je a karɓe ku a ranar ko ake sa ran za a karɓe ku baki ɗaya a wannan rana?
Eh. A fito a nuna masa halacci. Suna cewa baya son Kano, amma ba za a ce baya son Kano ba saboda mutane da yawa ana ziga su ne a ce ai an yi kaza bai zo ba, an yi kaza bai zo ba.
Mm. Mm.
Shi wancan wanda aka ba Kano ta tsakiya me aka yi ya zo? Sai yanzu da ya buƙata ta tashi. Shi ne yake zuwa a je nan a je nan. Mutuwar da aka yi shekara 2 yanzu ake ta'aziyyarta. Duk dai da an san ta'aziyya ba ta tsufa amma dai ai a lokacin da aka yi an zo.
Mm.
Ni ka gane yanzu abin da nake so ka gane lokacin da aka zo aka shiga APC, ana PDP aka koma APC, aka mara Buhari ya ci zaɓe.
Mm. Na'am. Mm.
Me ya kamata a ce ya yi shi madugun namu? Ai ya tsaya ya bi gwamnati, yaransa ko mutanensa da suka yi hidima ya samo musu waɗansu abubuwa da za su riƙe su ma a gwamnati.
Mm. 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 Ba mamaki ma wannan zai taimaka wajen gudanar da tafiyar da al'amura.
Eh to ai ana yi maimakon yin haka sai ya tafi ya fara kamfen mayan shugaban ƙasa.
Mm. To yanzu dai ga lokaci na hararen mu, na ga dai ka ɗan kwararo, amma dai ma ɗan zahir ta nan zuwa shiri na gaba.
Yau. A to ai shi ya ce wa waɗansu mayan kaza mayan kaza mayan shi ya mayan shugaban ƙasa ne.
To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya a wannan lokacin?
Ina mana fatan alkhairi.
Mm.
Waɗannan ibtila'i da suke faffaɗa mana ana kashe-kashe ana kame-kame na mutane mu sa mu yi addu'a kuma mu tsaya mu jajirce.
Mm. Mm.
Gwamnati ba za ta iya yi ita kaɗai ba.
Mm.
Mutane sai sun fito sun yi abin da ya kamata su yi.
Mm.
Kamar magana da na yi a baya ce ta gudun cewa kar a ce so mutane da yawa za su ga abu wanda ba daidai ba amma ba za su yi ƙoƙari su gyara ba don kar a ce.
Mm. Mm.
Ni kuma kirana shine ka yi ɗin ko za a ce ɗin a ce. In dai har ka tabbatar cewa abin da ka yi nan a bisa doron gaskiyarka ka yi kuma saboda Allah ka yi to su yi ta faɗa abin da za su faɗa.
Mm.
Saboda ita ce magana ta zahiri, ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana da zan kira mutane su dira a bayanta. Duk inda ka ga ana wani abu wanda zai kawo wa ƙasarka naƙasu, to kar fa ka zauna ka zira ido, saboda kana da haƙƙin ka kare, kana da haƙƙin ka ɗauki matakin da za ka yi don a gyara kar a yi wannan cuta. In ka bari aka yi, to ka cuci bayan Allah, ka cuci kanka. Ita ce magana ta.
Masu kallon mu baki ɗaya, kusan zan iya cewa a nan shirin ya zo ƙarshe, ba da mun kammala ba sai da lokaci da ya riske mu a wannan rana. A madadin shi baƙonmu da ya sallama da ku a Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss da ɗaukacin 'yan siyasar gidansa da kan ɗauki nauyin wannan shiri, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.